Dr. Sajid, kashi na 37. Bauchi. Laure tun da Shamsiya ta fita sai da ta yi awa 3 kwance, ta kasa tashi, ga baƙin cikin abin da ‘'yarta ta aikata mata, ga mummunan labarin da ta ji wai Sulaiman zai yi aure. Da rarrafe take tafiya bayan ta mirgino daga kan gado. Ta samu ta fita daga ɗakin ta isa kicin, ba abin da ta gani da za ta iya ci ba tare da ta girka ba, gashi bayanta ya riƙe, daga ta yi ƙoƙarin miƙewa sai ta ji wata irin azaba na fisgarta. Kwalin Indomie da ta gani ta jawo ta buɗe, ta fasa ledar ɗaya ta fara ci ƙurmus ƙurmus, sai da ta ci leda biyar sannan ta haƙura ta rarrafa da ƙyar ta koma ɗaki. Tana so ta wanke jikinta saboda najasar Chief Augustus da ke jikinta, amma tana tsoron miƙewa. Wata umbrella ta gani a can ƙuryar ɗakin, don haka ta rarrafa ta je wajen ta dafa lemar, ta samu ta ɗan miƙe sai da ta ƙwalla ƙara saboda azabar da ta ji. Ta samu ta shiga banɗaki a daddafe ta fara wanka. Rana ba ta ƙarya, yau Asabat, kuma yau ne ɗaurin aure. A masallacin da ke unguwar su Zahra aka ɗaura auren Dr. Sulaiman da amaryarsa Fatima Zahra ƙarfe 11 na safe bisa sadaki 20,000. Mafi yawancin abokanan Zahra lokacin da ta yi ATBU sun zo ɗaurin auren nata, mazan da matan. Wasu sai lokacin suke jin ashe ita bazawara ce. Mai kwalliya Nazira ta ɗauko ta zanzara mata kwalliya, wata farar lace Zahra ta saka, an yi ɗinkin gown, sai head tie golden color, purse ɗinta da takalminta su ma golden color. Bayan an dawo daga ɗaurin aure, ta fito ana hoto da 'yan uwa da abokan arziki. 'Yan uwan tsohon mijinta ma ba a bar su a baya ba, duk wanda suke mutunci har yanzu sun zo. Yayan mijinta wanda ke riƙe da yaranta shi ma ya zo auren, gudunmawar 30,000 ma ya bata. Malaman makarantar da take koyarwa ma ba a bar su a baya ba, su ma sun zo kuma sun haɗa mata gudunmawa. An yi hotuna sosai na tarihi, amarya ta yi kyau sosai ba ƙarya, sai dai kash ba angon a wajen. Nazira tana kiran Abba ko zai zo a yi hoto da shi, amma bai ɗauka ba. Shi ma ɗin yana can ƙofar gidan Baba. Ana 'yar ƙwarya-ƙwaryar reception a ƙofar gidan saboda abokanansa da suka zo. Da yamma aka yi walima, Malama Juwairiya suka kira ta yi wa'azi sosai game da zamantakewar aure. Abba bai samu hutawa ba sai kusan 12n dare saboda hidiman biki da ya ta yi. Kaman da wasa ya buɗe datar shi ya shiga WhatsApp. Messages suna ta shigowa wanda yawanci saƙon taya murna ne. Saƙon Nazira ya buɗe, hotuna ne sun fi 30, a hankali network ke buɗe masa su. Hotunan amarya Zahra ce da aka yi safiyar yau da na wajen walima. Yawanci ita kaɗai ne, sai wasu kuma da 'yan uwanta da abokananta mata. Wani hoto da ya buɗe yanzu ne ya sa shi tashi zaune, ya lalumo reading glass ɗinsa ya saka ya ci gaba da kallon hotunan. Zahra ce da wasu maza biyu sun ɗan manyanta, tana tsakiyarsu aka yi hoton. Daga nan kuma ya sake ganin wasu hotunan tare da maza, wasu ita ɗaya cikin maza, wasu kuma da ƙawayenta. Wani kishi ne ya tasan masa ba shiri. Yaushe Zahra ta yi wannan bai sani ba, haka kawai ya rasa dalilin jin haushin abin da ya gani. Ya fi minti 10 zaune ya kasa yin komai, yana son kiran Zahra ya mata faɗa, wata zuciyar na hana shi. Daga ƙarshe dai kasa haƙuri ya yi ya kira nambar ta. Har yanzu sunan da Nazira ta masa saving da shi ne a jiki, bai canja ba. Kiran farko ba a ɗauka ba, hakan ya sake kufular da shi. Sai a na biyu aka ɗauka, yanayin muryanta ya tabbatar masa barci take yi sa'ilin da ta mai sallama tana gaishe shi. Bai amsa ba, kawai ya fara masifa. Da a gabanta yake ƙila sai ya make ta. Yanzu Fatima, da iliminki da hankalinki ki shiga tsakiyar maza ki yi hoto ba hijabi a jikinki ba komai, kamar ba hafiza ba? Ina amfanin islamiyyar da kika yi tunda da aurenki zaki shiga tsakiyar maza ki yi hoto? Tukunna su waye ma waɗannan ɗin? Me haɗin ki da su? Tunda ya fara faɗa idon ta ya ciko da hawaye, muryanta na rawa ta ce, "Yaya, ka yi haƙuri don Allah." "Su waye na ce?" A hankali ta furta, "Baffan su Fadil ne da abokin shi." "Kin san iyakacin wajen da hotonki zai tsaya? Ko kin san mazaje da yawa za su gani su ji sha'awarki a haka ba hijabi ba komai? Kowa ya kalle min mata ya ga tsarin ƙirar da Allah ya mata?"
Allah wadai da abin da kika yi, ban yarda ki sake ɗaukan hoto da kowa ba. Idan har ya zama dole sai an yi hoto, ko da mace ne, to ki wadata jikinki da hijabi. Haƙuri ta fara bashi cikin kuka, bai so ya saka ta kuka ba, sai dai dole ne ya taka mata birki tun yanzu, kar ya zamto idan ta tare ma ta samu aiki za ta rinƙa sakaci da irin wannan. Shikenan, ki dai kiyaye. Daga haka ya kashe wayar. Nazira da ke ɗakin ta dafa kafaɗarta saboda gado ɗaya suka kwanta, ta ce, "Anti, ki haƙuri, kishi alamar so ne, Abba kishinki yake yi, he didn't mean what he said." Zahra ta goge hawayen fuskarta ta ce, "La, ba komai wallahi, ai gaskiya ya faɗa min." Text ta tura mishi tana mai bashi haƙuri. Murmushi ya yi bayan ya karanta text ɗin, don bayan ya amayar da abin da ke cikinsa sai ya ji sanyi a ransa. Washe gari Lahadi da yamma Abba zai wuce, amma Nazira sai Tuesday za ta dawo. Abba ya shigo ya gaishe da Inna da wasu manya 'yan uwansu da suka zo hidimar biki, tare da Ibrahim ma yake. Bayan sun gama gaishe-gaishe suka fita. Ko inuwar Zahra bai gani ba a gidan har suka fita. Har ya koma ma dai ba wani communication tsakaninsu. Yau Nazira za ta dawo saboda ita ma ta sake kintsa gidansu kafin amarya ta tare. Su biyu ne a ɗakin. A hankali Nazira ta warware mata abin da ke faruwa a gidan nasu, tun daga abin da Laure ta musu har yadda Wahida ta rasu da rashin lafiyar abbansu da kuma abin da suka yi har Abba ya amince da auren. Tunda ta fara labarin Zahra ke zub da hawaye har ta gama. Jin rashin imani da Laure ta gwada musu ya girgiza ta matuƙa. Cikin kuka take cewa, "Ashe akwai mugayen mutane a duniya irin Laure? Ya Allah, ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, amin." Nazira ta sa hannu tana goge mata hawaye tare da cewa, "Haka Allah ya tsara mana, ni dai roƙona, don Allah ki taimaka ki zama mace ta gari a wajen abbanmu, ki maida masa farin cikin da ya rasa. Na san Abba yanzu yana ɗari-ɗari da maganar mace, amma ina so ki daure ki jawo shi gare ki, domin idan kika ce sai ya neme ki tukunna, bana tunanin nan kusa hakan zai faru. Sai dai ki ɗaura ɗamaran shiga zuciyarsa ko ta halin ƙaƙa ne. Da wannan zaki nasara, saboda Abba mutum ne mai sauƙin kai da tausayi." "Insha Allah Nazira, zan kawo farin ciki a rayuwar abbanku." Rana ba ta ƙarya, yau Juma'a, ranar da Zahra za ta tare. Mota ce ɗauke da kayanta, sai ita da uwar gidan Yaya Ibrahim da kuma wata ƙanwar Inna. Shitar mota suka yi daga Azare har ƙofar gidan mijinta da ke Bauchi. Da wuri suka iso, 12 ta gota kaɗan aka sauke kaya aka shiga da su. Nazira da Anti Amina ƙanwar Abba su suka tarba amarya Zahra. Kayanta wasu sun shiga ɗakin da aka bata, wasu kuma dole ɗakin da Shamsiya ta zauna aka jibga su, saboda dama ɗakin da furnitures a ciki. Da yamma wanda suka rako amarya suka wuce Azare. Abba bai dawo ba sai bayan Isha, ya tadda amarya ta iso. Bayan gaisawa da suka yi bai ce komai ba, ya wuce ɗakinsa. Duk yadda Nazira ta yi akan ta kai masa abinci ɗaki ta ƙi, wai kunyar Anti Amina take ji. Bayan sun ci abinci an yi hira, ta shige ɗaki ta kwanta tana tunanin ta inda za ta fara jawo hankalin Abba kanta. Washe gari bayan sun karya, Anti Amina za ta wuce ita da Nazira. "Amma dan Allah Nazira, me zaki a Kano har na sati 2? Ni da ban saba da gidan nan ba, ki bar ni ni ɗaya?" Nazira ta yi dariya. "Ai ba ke ɗaya ba ce, ga Abba, ni dai kafin sati 2n nan komai ya kankama." Zahra ta harare ta. Abuja, Zaituna da yamma ta iso gidansu, abin mamaki tana fitowa daga mota ta hango Amir da Nurain suna ball, ba su maganta ba sai da ta kwala musu kira, sannan suka taho da gudu wajenta suka rungume ta. Tambayar Amir ta yi me ya same shi, ya ce mata ba komai. To mi Momi take nufi da bin ƙaryan wai Amir ba lafiya? Ta dai daure ta ƙarasa ciki, su kuma suka ci gaba da ball ɗinsu. Direct ɗakinta na gidan ta shige ta ajiye bag ɗinta, sannan ta fito ta nufi ɗakin Momi. Bata same ta a ciki ba, don haka ta kira wayarta, sai ta ji wayar na ringing a ɗakinta. Ta ɗan ja tsaki, ko ina Momi ta shiga kuma oho. Ta fito ta nufi sashen Daddy. A falonsa ta samu Momi na wajen dining tana jera abinci. Ta ƙaraso ta rungume ta. "Momi, ke dai ko da yaushe sai ki ce da kanki zaki shirya wa Daddy abinci bayan ga masu aiki." Momi ta ce, "Ba zan bari mai aiki ta shiga mini turakar mijina ba, ta yi aiki a ko'ina amma banda nan."
Kai ya Mommy, an girma fa. To sai me? Mommy bata nuna mata ta san me ta je yi a Jalingo ba. Sai ma ce mata ta yi akwai saƙon da za ta bata ne, shi yasa ta ce ta zo, yana da muhimmanci. Shi yasa ta mata ƙaryar Amir ne ba lafiya. Sai bayan sun ci abincin dare sannan ta kira Zaituna ɗakin ta, faɗa sosai ta dinga yi mata bisa wautarta. Haba Zaituna, Allah ya baki miji irin Sajid, amma kina can kina ta yin shirme. Me kike nema kika rasa? Babu ta inda Sajid ke tauye miki hakkinki, sai ke ce zaki dinga bijire masa kina abin da kike so? Yanzu in ba wauta irin taki ba, at this age, wai har kina kai ƙaran Sajid wajen iyayen shi? Su mishi me? Amma Mommy, ki min shiru. Wallahi idan baki nutsu kin gyara halinki ba, nan ba America bane, cikin sauƙi wata za ta zo ta ƙwace miki miji, kin tsaya kina shirme. God forbid, Mommy, Sajid nawa ne ni kaɗai. Kin iya Sajid nawa ne, amma baki iya yadda zaki riƙe shi ba. Wallahi ki gyara halayenki. Ina jiye miki tsoron ki tura Sajid bango ya miki abin da baki so. Shigowar Daddy ɗakin yasa duk suka yi shiru. Zaituna tana tsammanin Daddy zai goyi bayanta, sai ta ga shi ma zama yayi ya fara mata nasiha, sai dai shi a hankali yake mata, ba kamar Mommy da ke mata magana kamar za ta make ta ba. Abu ɗaya ya shiga ƙwaƙwalwar Zaituna a duk maganan da suka mata shine zuwa kai ƙaran Sajid da ta yi bai dace ba. Wannan kam ta yi da na saninsa, musamman yadda Daddy ya yi ta mata misali da zaman aurensu da Mommy. Duk abin da ya faru tsakaninsu suke zama su warware shi, ba wanda ke jin kansu, amma sauran kan bata yarda ta yi abin da bai dace ba. Me a ciki idan ka yi missing mijinka ka je ka same shi? Me a ciki idan mijinka ya ce ka tafi, amma kuma sai ka ga zaman naka shi ya fi dacewa ba tafiyarka ba? Bayan sun haɗu sun mata nasiha mai kama da faɗa, ta ba su haƙuri. Bayan fitan Daddy, Mommy ta sa dole ta kira Sajid. Bai ɗauka ba har sau biyu, sai ta tura masa text. Text ɗin ma sai da Mommy ta gani tukunna ta yarda ta tura masa, ta ce kuma ta sake gwada kiransa anjima. Lagos. A kamfani sun samu matsaloli sosai. Babban abin da Sajid ya fara shine meeting da su investors da ke shirin janye shares ɗinsu. Sai da ya tabbatar sun janye ƙudurinsu kafin ya koma ga sauran abubuwan. Gaba ɗaya shi da 'yan biyu ba su samu dawowa gida ba sai kusan ƙarfe 10 na dare, don ma Azra a gidan barista ya barta, a nan za ta kwana. Lokacin da Zaituna ta kira shi ma meeting yake yi, shi yasa bai ɗauka ba. Har ya kwanta kiran Zaituna ya sake shigo masa, bai ɗauka ba, sai ya tura mata text. Na ga text ɗinki, maganan nan ba ta waya ba ce, sai na dawo za mu zauna a yi ta. Daga haka ya sa wayar a silent sai bacci. Daddy ya kira Ziha ya gaya mata abin da Sajid ya ce da kuma abin da Abdulbar ya gaya masa. Kuka ta saka jin Abdulbar ya san tana nan har shekara ɗaya amma ba su taɓa waya ba. Ta yi missing ɗinsa sosai. A nan Daddy ya kira shi ya bata wayan suka yi magana. Sun jima suna magana kafin daga bisani ta kashe wayar. Abin da ya faranta mata rai shine bata riga ta ce wa Uncle Sajid za ta karɓi kuɗinsa ba. Da yanzu zai dinga mata wani gani-gani. Daddy ya zauna da iyalansa sun yi shawara bisa maganar da Sajid ya kawo. Yana neman ya bar aikin da yake yi ya koma kamfanin su Yamin da aiki. Bayan tattaunawa da ya yi da iyalin shi, ya concluding zai bar aikin, amma sai bayan wata ɗaya idan ya bada notice a mai hotel ɗin. Sajid bai samu komai ya daidaita ba sai ranar Juma'a. Duk wani abin da ya kamata ya yi, ya yi shi, har wata rama ya yi saboda zirga-zirga. Ofis ɗin Daddy ya je da Ishola akan ya musu kwatancen gidan Alhaji Abdulwasiu saboda Saturday da sassafe za su wuce Ilorin. Ilorin gida ne babba. Ishola ne ya yi wa wasu yara da suka gani a waje magana da Yarabanci, suka ce ai Alhaji yana masallaci saboda sun zo daf lokacin azahar ne. Yaran suka raka su har masallacin, ba nisa sosai ma da gidan. Ana shirin shiga sallah suka iso, don haka Sajid shi ma ya nemi buta ya yi alwala saboda Ishola ba musulmi ba ne. Mutanen wajen sai kallonsa suke yi suna gulma da yare. Da ya alwala ya shiga masallaci aka yi sallah da shi. Bayan an idar ya tashi ya yi nafila yana roƙon Allah ya sa Alhaji Abdulwasiu ya amince masa. Azkar yake yi yana lura da yadda ake kallonsa ana kuskus. Mutane ƙalilan ne suka rage a masallacin. Wani saurayi ya taɓa kafaɗarsa ya masa magana da Turanci.
Wai ya ƙarasa wajen wani tsoho da ke can gefe yana jan tasbaha. Ba musu ya tashi ya je wajen. Mutumin ko kallon shi bai yi ba, ya ci gaba da abin da yake yi. Tun Sajid na ganin time har ya haƙura, ya tura wa Ishola text cewa zai kira shi idan ya fito, ya je ya ci abinci kawai. Sajid ya yi tunanin tsohon nan shine Alhaji Abdulwasiu. Ko ba shi bane ma dai ya kai ya jira shi ɗin, don aƙalla zai yi 85 years. Shiru shiru Alhaji bai kula shi ba, kawai ya gyara zama ya fidda tasbaha, shi ma ya ci gaba da azkar. Suna nan zaune har ya saura su biyu cikin masallacin. Still Alhaji bai ce komai ba, haka Sajid bai tafi ba. Suna nan har la'asar ta yi, aka shiga sallah, sai da aka idar kusan 15 minutes sannan masallacin ya watse, saura su biyu still. Sai a lokacin Alhaji ya juyo ya dubi Sajid ya ce masa cikin harshen Turanci, ko shi Arab ne? Sajid ya yi murmushi ya ce masa baban shi Bafulatani ne, maman shi 'yar ƙasar Ethiopia. Alhaji ya yi murmushi ya ce su tashi su je gida. Ba musu ya tashi suka tafi. A falonsa wadda rug ne kawai shimfiɗe a wajen, sai tarin littattafa da jaridu, aka kawo musu abinci da ruwa mai sanyi. Alhaji ya masa bismillah ya ce ko dai bai iya cin amala ba, ya sa albarka a naman da ke cikin miyan. Ga mamakinsa sai ya ga Sajid ya naɗe hannun riga ya wanke hannunsa cikin roban wanke hannu da aka ajiye, ya ɗebi loman amala ya fara ci. Haka suka sa hannu suka cinye abincin tas. Bayan an tattare wajen, Sajid ya yi bayanin ko shi waye da kuma abin da ya kawo shi. Alhaji ya riga ya san da zuwan nasa don Daddy ya riga ya sanar da shi. Alhaji ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Na gwada haƙurinka ɗazu kuma na same ka mai haƙuri, domin zama da ɗan da ba naka ba sai da haƙuri, kuma na yarda za ka riƙe Naziha riƙon amana. Na same ka marar girman kai, mai girmama ɗan adam, kuma qualities ne da yake da wuyan samu, musamman a wajen masu arziki irin ka." Murmushi bayyane a fuskar Sajid ya shiga yi wa Alhaji godiya. Daga bisani Alhaji da kanshi ya raka shi waje inda Ishola ke jiran shi su wuce Lagos. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.